Manchester City ta rage tazaran maki tsakaninta da Arsenal mai jan ragama, yanzu ya koma saura uku. A jiya Laraba City ta doke Fulham 3-0 a wasan mako na 26 a Premier League a Etihad. Liverpool kuwa ta kawo ƙarshen wasa 12 da ba a ci Sunderland ba a gida. A wannan karan an doke ta da ci ɗaya mai ban haushi a gida a Stadium of Light. Sai dai har yanzu ƙungiyar ta Anfield tana nan a matakinta na shidan teburi. Nottingham Forest da Wolverhampton Wanderers raba maki suka yi, inda suka tashi can jaras ɓaci. Burnley ta je ta doke Crystal Palace 3-2 a Selhurst Park. Da wanda Aston Villa ta yi nasara ɗaya mai ban haushi akan Brighton a Villa Park. A yau Alhamis ne za a kammala wasan mako na 26 a Premier League, inda Brentford za ta karɓi bakuncin Arsenal. A wasan farko a bana da suka kara Emirates, Arsenal ce ta yi nasara 2-0.
Sunana Lawan Mai Mai Barnawa Signboard, shugaban matasan ƙungiyar Arsenal na arewacin ƙasa ma gaba ɗaya. Ai wannan wasa ne wanda yake cike da magoya bayan mu, muna da tabbatin nasara sakamakon yadda muka buge su a Fly Emirates. Yau ma so muke yi in Allah ya da mu ci su bi da banza. Kuma ina jan hankali ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk wani kofi da muka tasa gaba a bana, in Allah ya da ina da garantin za mu lahe shi. Shauran ƙungiyoyin adawa ma sai ya haƙuri, bana lokacin mu ne.
Fatan Barcelona na ƙara lashe Copa del Rey ya ci karo da cikas a jiya Laraba, bayan da aka tabbatar da Marcus Rashford ba zai buga wasa da Atlético Madrid ba a zagayen farko na dab da ƙarshe a yau ɗin nan. Ɗan ƙwallon da yake buga wasan aro daga Manchester United ya ji rauni a karawar da Barcelona ta doke Real Mallorca 3-0 a La Liga a ranar Asabar. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.